A cikin wani hadisi wanda manzon Allah ya samo shi an rabbihi azza wa jalla, daga wurin Allah mai girma da ɗaukaka, annahu qala, Allah da kanshi ya ce, yatruku ta'amahu wa sharabahu min ajli. Bawa yakan bar abincin shi da abin shan shi saboda ni. Sai Allah ya ce, fasiyamu li, don haka azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni zan ba da sakamakon azumi. Na'am, ita sallah azhar da kake tawaye ta Allah ce. Wa zai baka ladanta? Allah. Me yasa a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya ce azumi nawa ne kuma ni zan bayar? Saboda wancan irin keɓancewa. Kaga sallah azhar, la'asar, magariba, isha, matuƙar baka yi, asirinka zai tono wata rana. Amma azumi idan baka yi, ya za a asirinka ya tono? Don kamar da aka ce ka kama ƙofa ka rufe, in ma zuwa kai ana kwankwasawa, za ka tsaya ka gyara bakinka, ka kawar da kwanuka, ka ɓoye komai. Haka ne? Saboda haka kamar yadda tsakaninka da Allah, Allah kaɗai ya san da gaske kana azumi ko baka yi. To saboda haka sai Allah ya ce to ya ɗauki azumi ya mai da shi nashi ne. Don haka wannan dangantawa ce ta ƙara wa azumi daraja da ƙara ɗaukaka shi. Kamar yadda Ka'aba ake ce mata Baitullah, masallacin Madina me yasa ba a ce mishi Baitullah? Masallatan garurukan me yasa ba a ce musu Baitullah? A su ma buyutullahi ne, amma an keɓe ta ne da ce mata Baitullahi don darajata da ɗaukakar sunanta. Duk wata taguwa da ka ganta a duniya ta waye? Ta Allah ce. Me yasa aka ware taguwar Salihu ake ce mata naqatullahi? Tashrifi ne, ɗaukaka ce. Saboda haka azumi na Allah ne, sallah ta Allah ce, zakka ta Allah, komai da kake na Allah ne. Amma nan an ware azumi da cewa na Allah ne don a nuna ainihin ƙarin ɗaukakar azumi da kuma cewa shi wani abu ne wanda yake in ka ne ka ne, Allah kaɗai ya sani. In ba ka yi, ba ka yi, Allah ne kaɗai ya sani. Amma sauran ibadoji gaba ɗaya musulmi na iya gane ba ka yin su. Don haka jama'a, abin da malam yake fitar mana a ƙarƙashin wannan gabar ko ita ce mu fahimci cewa kenan yanzu a wannan wata guda Allah yana sabarwa da kowane musulmi iya riƙe kanshi saboda Allah. To haka ka iya riƙe kanka game da komai saboda Allah. Duk inda ka samu kanka, ka riƙe kanka, kar kai zina. Duk inda ka samu kanka, ka riƙe kanka, kar kai zalunci. Duk inda ka samu kanka, ka riƙe kanka, kar kai ƙarya. Duk wannan yana daga cikin karantarwa. Allah ya ji kan Malam Muhammad Tantawi, wani babban malami ne, ya rasu yau kamar shekara 4 da ta wuce, yana da wajen shekara 80 a duniya da wani abu. Kullum a cikin tashar Iqra al-Fada'iyya ana nuna shi yana wani darasi, Madrasatu Siyam. Sunan wannan darasin kenan, wato makarantar azumi. Wato yakan ce kamar Allah yana kafa wata makaranta ne in watan azumi yayi, wanda yake tarbiyyar mutane masu kuɗi da talakawa da kowa da kowa. To ita wannan makaranta ta siyam wadda Malam Tantawi yake ishara, abin da take nufi shine kamar makaranta ce ka je kai karatu, bayan shekara kaza ka fito, shi kenan ilimin ya watse. To abin da ake maka fata game da watan azumi, wannan horo da ka samu na yin sallolin dare, wannan horo da ka samu na wuni da yunwa, horo da ka samu wuni baka yin ƙarya, baka yin duk wani saɓon Allah, to an saka ka a wata makaranta ne da bayan wata guda an yaye ka. To ana fatan haka za a ci gaba da ganin tasirin kaje wannan makaranta. Jama'a kun fahimta? To amma in aka waye gari, Allah ya kiyaye, in aka waye gari, Allah ya kiyaye, baka iya ka ainihin kame kanka ba bayan azumi, to kuma gaskiya saboda Allah baka da bambanci da mutumin da ya je shekara 6 yana sakandare, aka zo aka yi aka ya kasa yin ABCD. Kaga yanzu a fara shakka, anya ko kai sakandaren kai ko dai ka tafi yawon bola ne. Jama'a mun fahimta?